Sauti na bakwai, bayani kan hukunci na shari'a wato fiqihu da yake zo muku daga nan cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Sakamakon da aka samu na hana hadisan manzon Allah sai zamanto ra'ayoyi ne suke aiki. Daga lokacin halifa na ɗaya da halifa na biyu da halifa na uku an samu canji mai yawan gaske. Idan mutum ya bincika zai sha mamaki irin hukunce-hukuncen da aka samu canje-canje tun daga sallah, alwala. Misali alwala an shafe, an canja daga shafar kafa da manzon Allah ya bari zuwa wankewa. A sallah hukunce-hukuncen rafkanwa, hukunce-hukuncen hatta da bismillah an cire daga sallah. Idan mun koma azumi hukunce-hukuncensa, idan mun koma zakka, idan mun koma gado, an sanya aula a ciki, an sanya asibci a ciki wanda babu su a shari'ar musulunci. Idan mun koma saki, an cire dokokin saki gaba ɗaya da sharuɗan saki. Ya zamanto kawai da mutum ya ce na sake ki shikenan ta suku, ko ya ce na sake ki saki uku shikenan ta sake saki uku. A aure ma an canja dokokinsa. Sannan an haramta wani aure da manzon Allah ya zo da shi da aka fi sani da auren mutu'a. Wannan a lokacin ƙarshen halifancin Umar bin Khattab ya haramta shi. Lokacin da wasu abubuwan an bar su haka nan ba a kirkiro musu hadisai ba, amma wasu abubuwan bayan shekara 150, 100, 130, 120, wannan lokutan da wafatin manzo, lokacin da aka ci a dawo da rubuta hadisai, to wasu ra'ayoyin kuma sai aka kirkiro musu hadisai. Daga ciki akwai auren mutu'a da aka kirkiro musu hadisan ƙarya ce an haramta shekara kaza, an halatta shekara kaza, an haramta, aka yi wasa da addini. Amma Ahlul Bait a hannunsu duk abin da manzon Allah ya umarni a rubuce ki, ba su taɓa zama babu rubutu da umarnin manzo ba da ruwayoyinsa baki ɗaya. Imam Sadiq da ya zo ya tarar da yanayi gurɓace da ra'ayi cike da ra'ayoyi, ya yi munazara, ya kuma yi faɗa, ya kuma yi hani, ya kuma yi nasihohi ga mutane daban-daban wanda suke da ƙiyasi ko kuma ra'ayi. Ana cewa Malik da ɗalibansa, Malik bin Anas, ma'abota ƙiyasi. Ana gaya wa Abu Hanifa ma'abota ra'ayi ko ƙiyasi. Ana gaya Shafi'awa ma'abota istihsan. Kowanne da abubuwan da suke amfani da su. Sai yasa za mu ga abubuwan da ake amfani da su wajen fitar da hukuncin Allah, da yawansu za mu ga Ahlul Bait ba su yadda da su ba. Misali ɗaya da za mu bayar shine abin da ya zo a cikin Wasa'il Shi'a, babi na 7 daga babobin sifa alkali, da babi na 6 hadisi na 38, da dai har bulaye babi na 7 hadisi na 33. Imam Sadiq ya ce da Abi Hanifa, wane ne fi girma a wajen Allah, kisa ko zina? Abu Hanifa ya ce kisa. Sai Imam Sadiq ya ce, ya aka yi yarda da kisa da shaidu biyu, amma a zina bai yadda ba sai shaidu huɗu? Yana so yana masa ra'ayoyinsu ba su iya tabbatar da hukuncin shari'a ba. Addini ba ra'ayi ba ne. Ina ji an fahimci abin da ake nufi nan. Kaga kisa ya fi muni akan zina, nesa ba kusa ba, za ma a haɗa ba. Amma zina an sa shaidu huɗu sun isa, sai da shaidu huɗu, amma kisa shaidu biyu kai sun isa, tare cewa ya fi muni. Inda ake yasi ne shi sai a ce sai da shaidu 100 ma, inda ya ninninka zina zama musiba da bala'i da zunubi mai girma. Sannan sai ce sallah ta fi ko azumi? Sai ce sallah. Abu Hanifa ya ce sallah, sallah ta fi. Sai Imam Sadiq ya ce da shi, a kiyasin ka kenan wajibi ne mai haida ta rama sallah da ta bari lokacin haida, banda rama azumi. Alhali Allah ya wajibta mata rama azumi, ya bar mata sallah ba sai ta rama ba. A ga inda kiyasi ne addini da sai a ce sallah tun da ta fi ta tafi cancanta a rama, amma addini ba kiyasi ba ne. Abu Hanifa ya sake cewa da shi, bawali shi ya fi zama kazanta ko mani? Abu Hanifa ya ce bawali. Sai ce in kiyasin ka ne kenan wajibi ne a yi wanka ga bawali ba mani ba.
Alhali Allah ya wajabta wanka ga mani ban da boli. Boli da ya fi zama najasa shi tsarki, amma mani da bai kai shi zama najasa ba shi sai aka sanya wanka. Har inda Imam Sadiq yake cewa da Abu Hanifa, kana cewa kana fatawa da littafin Allah, alhali baka cikin waɗanda suka gaji littafin Allah. Kana cewa kai kana kiyasi, alhali farkon wanda ya kiyasi shine Iblis. Ba kuma gina addinin Allah ba kan kiyasi. Za mu ga dai cikin wannan babi na 7, hadisi na 33, yana faɗa game da Hakan bin Utaiba, yana cewa da shi: falyusharriqil hakamu wal yugarrib, amma wallahi la yusibul ilm illa min ahli baitin nazal alaihim Jibril. Hakan bin Utaiba duk inda zai yi haka mai gabas ko yamma, wallahi baya samun ilimi sai a cikin ahalin gidan da Jibril ya sauka a cikin gidansu. Wannan Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, su ne Allah ya gadar da ilimi na manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Kuma manzon Allah ya faɗi wannan da wahayin da Allah ya masa. Manzon Allah bai taɓa faɗin sarri ba. Mu mun yadda da magana ka ya Rasulullah, ba za mu ce littafin Allah kawai ashe ba, a hadda abin da manzon Allah ya zo da shi, ma atakumur rasulu fakhuzu, duk abin da ya zo muku da shi karɓa. Shin Qur'ani ne ko maganarsa ce wanda yake maganarsa ma wahayi ce? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya aka yi halifafi ba su fahimci wannan zurfin Qur'ani ba, wannan ayoyi na Qur'ani? So da haka sai ya zamanto duniyar musulmi ta shiga wata munakasha daban da tattauna kan abubuwa daban-daban wanda yake mu ba horon ba ne mu tattauna su. Wasu da gangani aka rushe hadisan manzon Allah da akwai hadafi, wasu ce jahilci. Allah ne ya san niyoyi kuma shi zai kowa hisabi da abin da yi. Mun taha abin da ya faru abu ne mummuna, ko na hadisan manzon Allah, hana ba da hadisan manzon Allah, azabtar da duk wanda ya ba da ruwaya, bulala ga wanda ya ba da ruwaya, ƙona littafin ilimi daban-daban. Wannan wani abu ne wanda yake ya cutar da duniyar musulmi, wanda har yau tana ɗanɗana kuɗar ta sakamakon wannan mummunan sakamako. Babban abin da yake duniya ya kamata ta shaida shine tsananin ƙiyayya da mabi Ahlul Bait da aka fi sanin su shi'atu Ahlul Bait ya taso ne sakamakon cewa sun ƙi yadda sai dai su riko da sunnan manzon Allah da ta ahlin gidansa. Wannan shine sirrin inda suke suna fuskantar gaba mai tsanani sakamakon wannan natija. Sun ce sun dage sai dai abin da manzon Allah ya ce a yi, sai abin da Ahlul Bait suka ce a yi. Wannan ne sanya shi'arsu suke cikin mummunar bala'i da musiba da ƙage da cin mutunci, cin fuska, wanda yake har yanzu warin wannan yana cikin bakin makiya Allah da sunan riga addini, wasu da rigar sarakuna, wasu da rigar malamai, wanda yake Allah hakika jahilai ne mutane suka ɗauke su malamai, jahilai putuk, makiya gidan manzon Allah, makiya kowar gidan manzon Allah. To wannan shine babban takaicin da yake fuskantar duniya. Saboda haka nasihata ga mutanen duniya lallai da dukkan wanda sauti yake saurara yake isa zuwa gare su, su binciki musulunci, su binciki addinin su, san me manzon Allah ya bar musu sirko da shi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.